Jama'a masu kallon mu a gidan talabishin nan naku mai farin jini, wato gidan talabishin na Farin Wata. Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin shirin nan na Tafarkin Canji. Kamar da kuka sani, Tafarkin Canji yana zo muku ne daga jihar Kebbi, inda muke gabatar muku da ayyuka iri na ci gaba da gwamnatin jihar Kebbi wata kawo muku a ƙarƙashin tutar jam'iyyar nan mai suna mai taken canji take kawo a jihar Kebbi. Kamar ko da yaushe dai, suna na Umar Afanna Muhammad, madugun wannan shirin. To a yau ma kamar yadda muka saba, inda ma shi Tafarkin Canji yakan kawo muku ko bayanai ne ko ta hanyar hotuna ko a gayyaci wani makarabi a cikin gwamnati wanda zai faɗi ayyuka da alheri da gwamnatin ta yi. To a yau ma Allah ya sa mun samu wani babban bako a cikin wannan shirin, wanda shine kwamishinan ayyuka, wato Alhaji Abubakar Cikaladan. A girma kwamishinan, barka a cikin wannan shirin.
Barka da.
A to ba tare da ba, za mu ci gaba da gudanar da wannan shirin. Kwamishina, 'yan kwanakin nan mun lura cewa gwamnati mai da hankali akan hanya, wato hanyoyi na ruwa. A kuma gwamnatin jihar Kebbi tun ba yau ba ta sha kashe kuɗi akan matsaloli na magudanan ruwa. Na tuna akwai wani kwazazzabo ƙato wanda aka taɓa rufewa lokacin mulkin Aleru, saboda duk matsala ce ta ambaliya. Amma sai ya zan ko wannan shekarar mun ga kamar lalle an samu ambaliya, kuma ta sanadiyyar ma rasa gidaje da abubuwa dai da yawa. Amma kila gwamnati na nata dalilin da yasa ta fara aiki. Ko za ka faɗa ma masu kallon mu dalilin da yasa aka fara wannan aiki haka? Don mun ga aiki ne mai faɗin gaske, kuma ga dukkan alama muna tun kila ko zai magance matsalar ambaliyar da ake samu.
Da jama'a, assalamu alaikum. Kamar da ka faɗa, an soma ayyuka nan cikin gari na yin magudanan ruwa da hanyoyi. Kamar da an ka sani, nan cikin garin Birnin Kebbi akwai matsalolin harkar flood da ke faruwa cikin gari lokaci-lokaci. To mun diba, an yi study ɗin shi, an yi gane cewa menene maganin abin da ya kamata a yi domin a yi maganin wannan matsalar ruwa sama da ke damuwa a cikin gari.
Wato ambaliya kenan.
Ambaliya da ke damuwa cikin gari. Can baya an yi tunani hanyoyi da dama, to amma aka kakkasa abubuwan kamar kashi uku ko huɗu. Kashi na farko wanda aka yi shine, kamar da ka sani, kamar da ka ce, an cika wannan rami na rafin Atiku, an yi magudanan ruwa ƙanana da manya, waɗanda dukansu in sun ka kwashi ruwa duk gamewa suka yi su haɗo can fadama ta bayan hanyar kasuwa, sabuwar kasuwa, su wuce zuwa fadama. Cikin duk ruwan da ake aiki, aikin da an kai can ruwan kai isuwa. To amma haga cewa wajen kamar yayi kaɗan, saboda ruwan da duka taruwa cikin gari a ce a haɗa su su bi layi guda za a samu matsala. Sai ka iske in ruwa ta yi cikowa can wani wuri ya cika, dole ruwan da ke baya sai sun jira. Kamar na rahin Atiku da go-slow ta cika na rahin Atiku, sai ruwan su yi tsaye ba su zuwa ko ina. Maimakon ma su tsaya nan sai su koma shiga cikin gidajen mutane, sai waɗancan sun wuce sannan su kuma su samu hanya su wuce. So kaga wajen ya samu cinkoso na hanya guda. So muka ga cewa cikin tsarin da an kai, akwai tsarin da an kai na kuma jaye ruwan wasu su bi ta wani gehe, ba dole duk ruwan da ka bi sai sun bi hanya guda ba.
Wato hanya guda ta so mai musu kaɗan
da ta soma, ta yi musu kaɗan ma, ba ko ta soma ba. To akan haka ne mun ka hito da wannan, shine phase 2 namu na yin hanyar ruwa. Yanzu wannan aiki da muke yi, duk ruwan da muke yi ba dariya.
Amma kuma sha ban kaci hanzarin ka ba, wannan ko yana iya zama phase 2, saboda na san zamanin mulkin Aleru an yi aiki mai yawa akan ruwa.
Duk inda duk inda an kai, duk can sun kai.
lokacin da Wannan na uku, kashi na biyu ne ko dai na uku?
To ga tsarin ta hidda ruwan su ta cikin gari.
Ta sura na
Na tasura na hidda ruwa su ta gari. Duk aikin da Aleru ya yi da aikin da Sa'idu ya yi, duk Mahitar su guda ta.
kashi na farko.
Duk hadama sun kai ga ta wajen bayan sabuwar kasuwa nan suka isuwa. So kaga duk a ce ruwa su taru da su koma wuri guda ya yi abin da tun daga nan ba da can shiyar sarakuna da inda Sa'idu ya aiki da sauransu, duk dai can sun kai. In sun hito bayan asibiti da ina, duk dai nan bakin gidan sarki suka bi.
To duk abin bai magance.
Su koma. To kaga bai magance abin ba, saboda tsaikon da aka samu kayan ruwan su wuce gaba ɗaya.
To shine an ka hito da wannan yanzu duka Badariya aikin da muke yi, ruwan yanzu in sun tashi maimakon su koma cikin wancan babban canal ɗin da akwai da muka ce ma primary canal, yanzu sai su koma su bi hanyar Bulasa. Hanyar Bulasa duka hanyoyin da an kai za su yi discharging can gandun nan na Bulasa. Akwai wani rami nan da annan wanda annan da aka yi tun daɗewa. To yanzu nan na mu kai ruwan, kuma ramin za mu fara ɗashi mu yi wani kamar ƙaramin dam haka, wanda idan ruwa suka taru sai su fada ciki ne. Wanda muka ga cewa in ma ya ɗauki ruwa, kaga hillayen da ka kiyo nan wajen da sauransu, aƙalla cikin 'yan watanni na cikin shekara suna da inda shanun suka shan ruwa, ba sai sun ko gangara sun ta fadama ba, suna da inda suke yi. Wannan shine a aikin da kaga muna yanzu da hanyoyi da magudanar ruwa don kuma ruwan Bulasa sun kai yanzu.
To da abin ga mai kallo ya ga kamar abin ya fara daga roundabout ɗin ga na sabon prison yard, wato gidajen gidan yari, ko a ce wasu ce roundabout ɗin hanyar Jega. To amma ainihin ina ne aikin ya soma, kuma ainihin ina zai tsaya?
Ka san in ka biyo kawai sun faro aiki daga can ƙasa ne su yo sama saboda su samu level mai kyau, ruwan idan suna gangara suka tafiya, maimakon a ce ka soma daga nan ka yi. Amma aikin inda ya faro hanyar na inda nan wajen inda coci cocin nan suke nan wajen Badariya. To daga nan ne aikin zai soma, babban aikin ya biyo wannan hanya inda turakun nan na wutar NEPA da ka zuwa Nijar. Ita ma kaga hanyar yin ta za a yi kwalta, za a yi mata da sauransu. In ka hidda kwalta ɗin nan duka za su biyo gefen ta su zo. To in sun hakuwa su ruwa, hanyoyin da muke can Badariya wajen gefen gidan su Abubakar Gadin Malam da nan cikin Badariya duka, in sun ka ɗauko ruwa nan sun kayo da ita da ruwan. To in suka zo sai su shigo cikin wanga babban canal sai su wuce sai su gangara sai Bulasa. Can da kaga hanyar nan na biyu. Amma an ɗauko aikin daga can Bulasa ya yo cikin gari zai ƙare can bakin coci cocin nan na hanyar Badariya. Wanda yake sabon hanya ce ita ma za a yi ta. Ita hanya ta biyu yanzu ka ga bancin waccan babban hanya zuwa Badariya, yanzu an samu wani hanya Ƙari na zuwa Badariya ba sai ka koma can ba.
kamar ƙari kenan.
So waccan ake son a rage ma aiki nauyin da a gare ta, motoci sun yawa, cewa ba a sake wata hanya wadda yanzu in kana son ka shiga Badariya ba sai ka koma can ba.
Haka. To wannan ya tuna min, wato kamar yadda ka ce lokacin idan da yake ruwan suka hitowa daga wani tsauni na wajen gefe ko in ce yamma da Birnin Kebbi. Idan suka gangaro suna yawa har suka taɓa yin kwazazzabon da aka rufe har aka yi kashi na farko na hanyar. To kai da kanka ka ce yawansu ya sa dole aka yi tunanin layi na biyu.
Na biyu, eh.
To kamar su waɗannan ruwan yanzu kuka zo cikin layi na biyu inda kuka ce za a aje su, nan dai ba a tunanin za su iya musabbabin wani abu, saboda nan sun yi ta rusa gidaje saboda rashin isassu, suna koma cikin gidaje suna fasa gidaje suna sa mutane hasara. To wanga inda za a aje wannan ruwan ba a dai tuhumar wata hasara za a iya samu ba?
Babu, in ka lura kamar da nace cikin gandun Bulasa ne. Itace na nan, plantation ne na wanda muka gada tun lokacin Turawa. To amma ba wai cikin itacen ɗaya na ba, nan cikin wajen akwai wani ɗan dam nan da a ciki. To kamar nace dam ɗin yanzu za mu ƙara faɗaɗa shi ya zamanto yana iya ɗaukar ruwan da za su zo. To shi na muka ce ruwan in sun taru suna muka fatar cewa hillayen da ka kiwo gehen nan da sauran jama'a suna yin amfani da su, ba sai sun hita ba. Sannan an yi tsarin da cewa ko da ya cika akwai inda ka ɗan hita su gangara. To in ka gangara cikin gandun ba gidaje a ciki ba, komi ba, kuma faɗi gare. So ruwa ya dama in sun zo ga matsaccen wuri suke ɓanna. Ba idan suka hita suka wace sai ka ga ba su da wani ƙarfi, ba su da wani afkin yin wata ɓanna. Ko da ya cika ɗin an yi wannan tsari su ɗan hita su gangara cikin gandun Bulasa ɗin. Amma dai muna tsammanin ma dam ɗin da za a yi yana ɗauke ruwan da za a yi duka gaba ɗaya.
To wannan ya tuna min kamar kila saboda aiki mai irin wannan muhimmanci, dole a yi zaton zai ɗan ci kuɗi da yawa, ko aikin zai kusan cin nawa misali?
To, in dan kuɗi kan zai ci kuɗaɗe da yawa, amma dai saboda da mun kai ga wasu kuɗaɗen da abin nan, amma yanzu saboda wani samun ƙari da an kai na aiki wanda ke injiniyoyin mu suna duba shi su gani, shi sun ƙare aikin su aka iya gane Actual abin da ci gaba ɗaya. So yanzu ga duk abin da za mu haɗi abin gane interim ne, to ba mu so kuma ba da interim figures, mun yi son mu ba da figure ta dindindin wadda an tabbatar da cewa ita ce za a ci lokacin da aikin zai samu. Yanzu haka muke ciki, sai sun ƙare wannan aiki sannan aka gane inda ake. To in ka lura ko bisa hanya ɗin yanzu, gadodi ko kuma kwalbatocin da mun ka samu na yi ma mutane wajen wucewa sun wuce da mun kai kimani da. Yanzu gidajen mai na nan, gidajen mutane na nan da sauransu, duk wanda sai an yi musu wajen wucewa kuma na ƙwarai, ba wai wanda ƙaramin mota wanda wasu ma kamar gidan mai dole sai kai mai nauyin da har turela na iya bi da sauransu. Duk waɗannan ƙari na bisa ga abin da so sai mun gama su duka muka tabbatar da cewa ga yadda abin da ya kama muna.
Wannan ya kawo magana kuma diya kenan. Za a aiki mai faɗi irin wannan, ba za a rasa kila diyar da za a biya mutane ba, saboda hanyar ruwan ga yadda muke kallon ta mai faɗi ce kuma an tsara mata ingancin gaske. Anya ko ba a samu larurori na biyan diya ba ga mutane?
Nan inda drainage din ya bi babba din, shi ba buƙatar biyan diya saboda akwai hili wadatacce, wanda kuma hilin da duk annan gehen hanya duk na gwamnati ne. Ka sani tsakanin godabe da hanya akwai abin da ake ce ma hili na gwamnati wanda ko kayi gina ciki illegal ta ba ta abin ne ba. So ba buƙatar diya na yin kwalbati. Amma inda muka yi hanyoyi nan cikin shiyar Badariya da shiyar Sarakuna da sauransu, duk shi an biya diya kafin a kai can. Wanda ke kuma biyan diya, ka san ba aikin mu ne ba, aikin ma'aikatar gidaje da hilaye suke biya. Mu gwada musu ga inda za mu yi aiki, su je su ba da estimate, su biya su, sannan mu kuma shiga mu wani aiki. Amma dai an biya diya ga duk inda za a yi. Gidaje da dama sun tashi da kantuna da shagunoni da wani wuri har da masallatai ma ya dan shafa sauransu, amma duk dai an biya su, kuma an biya su akan ƙwarai.
To akwai hanyoyin ruwa da aka taɓa yi kwanakin baya ga wasu ƙananan hanyoyi da aka yi. Ko da dai wannan ga dukkan alama idan mutum ya dubi aiki yana ganin ga dukkan alama an zaɓi 'yan kwangila waɗanda suka san abin da suke. Amma ko gwamnati za ta iya ƙara busa ma kanta abin da ake cewa ta nuna cewa ga irin kamfani wanda aka san yana iya wanda ke wannan aiki, kamar wani kamfani ne gwamnati ta ba domin ta tabbatar da cewa wannan aiki ne wanda za a yi mai inganci, kuma kamfani ne wanda ya kware, an taɓa gwada shi, an ga kwarewar shi, kuma yana iya gudanar da wannan aiki.
Wannan kamfanin da ke aiki na yanzu Habib Engineering ne, waɗanda sun daɗe, kamfani na babba na international domin na ƙasa da ƙasa, wanda ke sun daɗe nan Najeriya kuma nan Kebbi tun lokacin Gwamna Aliyu sun ka fara shigowa ayyukansu a nan jihar Kebbi.
Wato mai matsayin ƙasa da ƙasa
So sun san jiha ga kuma mun san su. To shi yasa da ana neman masu aiki na ƙwarai, an ka tabbatar da aikin ƙwarai, mun ka neme su da su da wasu. Amma dai abin da sun ka ba da ya yi ƙawatar da gwamnati, kuma ta ga su sun ka dace a ba su. In ka diba kayan aikinsu da experience nasu da sauransu da sanin jihar Kebbi da sun kai, an ga cewa su ya dace a ba, kuma an ka ba su. Kuma ga alama duk inda aikin da suke yi mun ga alama suna aikin na ƙwarai bisa ga yadda an ka ce su yi shaka na annan suna yi.
To masha Allah.
Amma ita harkar drainage ka sani kashi biyu ne. Akwai wanda abin da ka ce primary canal, shine babba kenan. Akwai secondary. Secondary waɗanda ka ɗauko a cikin shiyoyi su ba babba.
suna jiha
To girman su zai bambanta. Shi wanga primary wanga da ake yi babba duk shi ya kwaso ruwan ko ina su haɗo cikin shi. Wannan kuma na ɗan shiya ɗaya na haɗe ba na shiya ya kawo cikin Haka nan cikin babba.
cikin babba. To mai kallon mu, idan yanzu kake zuwa a akwatin talabishin ka, kana kallon shiri ne na Tafarkin Canji. Kamar da ka faɗa tun buɗe wannan shirin, shirin Tafarkin Canji shiri ne wanda ke zo muku daga jihar Kebbi, inda gwamnati mai ci a jihar Kebbi, wato a ƙarshen tutar APC mai taken canji, take gudanar da ayyuka na ci gaban al'umma. Sai ci gaba a kwamishina, har wa yau idan mutum ya dubi birnin Kebbi yanzu, akwai wasu sababbin ayyuka da aka ɗauko na hanyoyi. To hanyoyi ko dama batun in ana magana muhimmancin su ba sai mutum ya kowa ya san irin muhimmancin hanya, musamman a ce ga wuri wanda ake ce ita ce kamar cibiyar wata jiha, inda ake ganin kamar jiha har yanzu bata ansa sunanta ba idan ta samu karanci wajen hanyoyi kyawawa da kawa da sauransu na cikin gari. To akwai wata hanya wadda ta tashi daga kamar bayan wani masaukin baki na gwamnati Wanda aka ce Lodge 3, ta bi ta baya ta je har wajen NEPA, mun ga an ɗauko aikinta. Sai kuma wata na nan wajen Badariya, su ma mun ga ɗauko aikinsu. Ko me yasa? Don da mun yi zaton kamar gwamnati kamar ta ɗan sheɗa, ta ɗan hita batun aikin hanyoyi, sai gashi mun ga ta ɗauko. Ko akwai wani dalili ne wanda ya sa ga ya dace a dole dole sai an yi hanyoyin yasa aka yi haka?
To, ko can inda an kai to akwai tsare-tsare yin hanyoyi da yawa cikin gari, kuma an auna wurare da dama cikin gari waɗanda ke buƙatar hanyoyi. To amma ka san aikin hanya ba ƙaramin aiki ba ne. Tsada ga aikin hanya, wanda bai sani ba sai ya ga kamar abu na mai sauƙi. Wani wuri kilomita guda tana cin kusan miliyan 150 kai kilomita guda. Wani wuri in ta yi arha ta ce ta ɗauki miliyan 100 kilomita guda. So in ka yi kilomita 10 kana maganan at least 1 billion ko fiye da haka nan. In ka gama da drainage da biyan compensation ka haɗa, sai ka ga ana magana 1.5 2 billion da sauransu. So tsada gare. To da tsare-tsaren da mun ka yi tun farko shekara ga ya kamata a ce an soma ayyuka. Amma ka san an samu wannan abin nan na COVID-19, na abin nan coronavirus, wanda ya sa kuɗin ɗaɗin na shiga na gwamnati suka ɗan yi ƙasa. To amma dai lokaci an ka samu ana ɗan tattarawa da mun gwamnati ta ga kuɗaɗen sun kai inda aka iya yin wani abu, shine aka ba da aikin hanya kashi uku cikin gari, wurare uku. An ba su kamar shiyar fada da ake can bayan gidan sarki, wanda ke an daɗe an yi shekara da biyan su compensation, amma ba ya aikin ba sai bana Allah ya nuha a yi su. Su in ka lura ana can ana yi, wanda yake can akwai kilomita 3 da 3.2 kilometers a can ana yi bayan gidan sarki, wajen hanya kusan huɗu ko biyar, wanda duk za su haɗu ko su game da manyan hanyoyi na da Emir Haruna duka. Sannan akwai nan Badare da ka gani, su ma ana yin wajen kilomita 4 da rabi, wanda ana yi hanya wajen huɗu. Da can gehen gidan su Abubakar Malam akwai hanya biyu, da nan gehen ga nan wajen coci akwai, kamar na ce wagga za a ɗauka bakin hanyar Kalgo har zuwa ta game can hanyar Kola, da kuma wadda za ta hito da bakin Abubakar Malam Road ta game da ita ga hanyar Kola, hanyar ga ta ita ko haka nan. Su duka in ka haɗa za su baka kilomita 4 da rabi. To sannan akwai ita waccan da ka ce ana yi ta wajen gidan Lodge 3.
Masaukin baƙi.
Ita ma daga nan ta bi hanyar nan ta ƙullo ta faɗo ga hanya mai yin GRA NEPA. Su ma in ka lura akwai hanyoyi da na kwalta can da aka yi tun daɗewa amma sun mutu. To shi ne aka karkare su, za a yin sabbin hanyoyi domin su ma mutanen shiyar su ma su san da cewa gwamnati ta shigo, kuma ga su makwabta suke
da gidan gwamnati. Tabbas haka.
To haka yasa aka ce su
An ce na kusa da wuta ya hi jin zafin
ta. Shi yasa su ma an ka keɓe musu wannan hanya, su ma za a yi. So yanzu ayyuka kusan kaga shiya uku na muke yin ayyuka domin a tabbatar cewa an samu hanyoyi cikin gari. Kamar na ce tsari na da muna nan muna yi ne. Akwai tsare-tsare, mun yi awo shiyar Dabarma, mun yi awo bayan Ondo, mun yi awo bayan Kara, mun yi awo nan Mallamawa nan wajen bayan CID. Duk waɗannan muna da aune-aunen su. So duk sanda an ka samu kuɗi, kakaɗewa ɗaya aka yi a faɗa a yi su. So duk muna da wuraren da an ka tsatsara ayyukan da za a yi. Bayan ka san an yi waɗancan na su Tudun Wada, an yi na su nan Atiku Bagudu Model Farm School shiya.
Ok.
Maƙerar Gandu.
Maƙerar Gandu.
Eh, kaga duk waɗannan an yi su, an cin musu. To kowane shiya dai akwai tsarin da an kai mata. So kowane kuma an ka samu dama ana bin su guda guda. Insha Allahu kila kafin wannan tenuwa ta wannan ta gwamna Atiku ta ƙare, dukansu za su san da cewa an yi gwamnati kuma za su ga abubuwan da za a yi.
Gaskiya ne. To shigowar gwamnatin na farko, shekara 4 na farko, mun ga irin ƙoƙarin da aka yi na raya hanyoyi na karkara da sauransu. Musamman kusan kowane ɓangare akwai 'yan hanyoyin da aka yi aka ƙara da ya fidda ƙauyuka suka ɗan fito inda za su ɗan samu harkar cinikayyansu da sauransu da hulɗoɗinsu dai shi ya inganta. To a wannan shekarar sai muka kamar ko babu wannan tsarin ne, ko ko aka yi shi ba a tashi niyyar zuwa da shi ba ne, ko ko me ake ciki? Akwai wasu hanyoyi na wasu shiraro da aka yi na yin wasu hanyoyi, ko ko me ake ciki?
Kamar da na ce ma, wannan shekara daban take da kowace shekara. Saboda harkar coronavirus ɗin ga ya shahi tattalin arzikin ƙasashen ko'ina na duniya. So mu ma muna ce ba daban muke ba. So wannan shi ya kawo An samu ɗan tsaiko wajen ci gaba da ayyuka, amma dai ba a bari ba. Kamar da ka sani, akwai kamar da ka ce hanyoyi, tun sanda gwamnati ta zo da kuwa yanzu ta yi hanyoyi kusan kilomita 900 ko ina, kuma ta kashe kuɗi fiye da 55 biliyan naira.
Wato biliyan 55.
Biliyan 55 aikin hanyoyi, kilomita 880 zuwa haka nan zuwa 900.
Wato abin da
kuma har yanzu akwai waɗanda ba a isuwa ba, wanda sun ka hito daga lasiya ana nan ana yin su. To bana ma bancin waɗanda na cikin garin Birnin Kebbi, kuma akwai wanda an kai, misali in ka ta yanzu Sabiyal ko ƙashin na mana Aleru, don suna ma su ma bana an ka fara yin na cikin garuruwansu, township roads nasu, domin muna yin hanyoyi na cikin garuruwa kuma muna yi waɗanda ka haɗa garuruwa. So township road na Sabiyal daga nan bana an ka ba da aikin su, suna nan ana yi. Sannan akwai waɗanda kamar na ba mu isuwa ba, kamar in ka tashi da Gwandu bara ma har ta haɗe da hanya Argungu can, aikin na tafiya haka nan ba a ƙare shi ba. Sannan akwai wata can nan wajen su Yaldu da sauransu, duk ana nan ana yin su. Duk kuma bana muka fatan mu kammala su insha Allah.
Wato, Yawanci abin da ya sa mutum zai wannan tambaya, misali yanzu in ka duba kamar kusan Kebbi ta Tsakiya da Kebbi ta Kudu da sauransu, za ka tarar da a duka wani gari wanda ya cancanci ya kai matsayin uban ƙasa yake shugabantarsa, za ka tarar da yana da hanya mai kyau da take isar da shi. Amma kamar ɓangare masarautar Zuru gaba ɗaya, in haya ta kama kusan daga Koko ta yi Marafa ta kai Mahuta Fakai Dabai, ya zan hanyar nan gaba ɗaya, wannan yankin ma gaba ɗaya kuma sai kamar an yanke ta in ka dubi matsayin hanyar ta. To na ce kamar gwamnati ba ta da wani shiri take son ta yi wani abu kan wannan hanyar ko me ake ciki?
In an lura, in ka bi ta senatorial zones, aikin da wannan gwamnati ta yi, in ka bi abin gansu, Kebbi South za ta yawo da Zuru, suna da ayyukan da aka yi ko an ka kare wajen kilomita 320 da wani abu. Amma Kebbi Central 250 gare ta, wanda shi ne nan gwamna ya hito. Amma kilomita ɗin da aka yi gehen Zuru sun hina nan yawa. Kebbi South sun yi kowane hanyoyi masu tsawo. In kallo akwai hanya guda wadda ta ɗauka ita ɗaya tana da wajen kilomita 82 da sauransu.
To kamar ka san sannan kan cewa wai tsafta tsula
ya zo sannan Kebbi South sauransu, amma waga hanya da kaka magana ta Koko Dabai, in ka lura ko da ke can farko gwamnatin jiha ta gyara ta.
Ta gyara
ta tuna ta. Kuma lokacin da wannan gwamna ya zo ya sa a ɗaya mata kwaskwari ma lokacin da an ka gaje ta, amma ainihi gwamnatin federal government ba ta jiha ce.
To ai abin da ake tunanin kila ko gwamnati za ta yi hubbasa wajen jawo gwamnatin tarayya ta tabbatar ta yi wannan.
Shi ce maka- yanzu Bana
Saboda gaskiya halin da mutane suke ciki yanzu gaskiya yana da matuƙar ban tausayi.
A bisa inda zan ba mutane, bana wannan hanya tana cikin bajet na federal government.
Wato kasafin kuɗi na gwamnatin tarayya.
Na Gwamnatin tarayya yana ciki. Yanzu ga haka da nika magana da kai, masu surveyors na federal government suna cikin jihar ga kuma hanya biyu sun haka wasu su yi aiki, Koko Dabai da hanya Yawuri mai aka ce mata Malandowara.
Malanduwar.
Wannan su annan suna aiki yanzu haka, suna Malandowara, suna awonta survey annan suna yi da design ɗinta da za a yin ta, domin abinda muka ce wa aga yanzu ka san da a ce ana an ba da tanda, za a ba da tanda na yin aikin. To kafin ka ba da tanda sai ka san miya na a ciki. To shi na annan suna aune aune su yi da design ɗinta da sauransu. Yanzu haka nake magana da kai suna nan cikin jihar ga sun taho tun lasu bakwai biyu da ma sun kace za su yi ko wace hanya za su yi mata bakwai guda. Ita ma hanyar Koko Dabai ɗin, banda design ɗinta, mun ce su na ƙoƙari ma a rage kwanonin nan.
Kwanoni haka.
Ita ce inda bai kamata a wata kwana ta banza ba A yanke ta a ta tsaye, wanda ma in ka bi haka kaga da yake kuɗin ma yin hanya ɗin da sauransu.
Duk a yanke ta.
To duk suna nan suna aiki, kuma na tabbata za su ƙare ba daɗewa. Mun san za mu ji labarin cewa kila an ba da kwangilar hanyar, don sun aka yi kayan shekarar ga ta ƙare idan an ƙare wannan. Kamar da ka san an ba da aiki na gadar Zema zuwa Zuru ɗin nan.
Zuwa Zuru.
Eh, to dama shi an ka fara ɗaukowa. To yanzu wannan su ne a phase 2, kuma in ka gani duk kaga Kebbi South suke, babu
To a gefen yawo duk da ke dai hanyar ta gwamnatin tarayya ce, amma muna sa ran cewa gwamnatin jiha za ta zuba idanu ta ga abin da ake ciki. Yanzu ɓangaren yawon kusan an yi kusan gama da matsalar hanyar su kenan ko?
Hanyar Koko.
Ko akwai sauran aiki?
Ana nan ana yi.
Kamar daga Koko zuwa Yawuri.
Eh, a ya nisa, suna nan dama Abin da a tsoro a ce ka iska 'yan kwangilan ba su nan. To amma suna nan bisa hanyar nan kuma suna aiki. Ko 'yan kwanakin gashi 'yan cikin daminar nan, ka san an samu ɗan cinkoso wuri inda ya cika, sai da muka kira su, suka zo suka taimaka aka buɗe hanya ɗin. Nan bakwai biyu da sun kauce ko uku, akwai gada na wajen Kiri aka ce magarin ko ina da ta kace.
Keri ko? Keri.
Eh, ita ma muka kira su, suka zo suka gyara mana ita, an ga cigaba da wucewa sauransu. Amma dai suna nan suna aiki, sai dai ya zamanto da cewa kila a ga cewa kamar ba su abin ga aikin gobe bai cikin damina.
Yana dan wahala bisa
Wahala gare bisa ga da kan in babu ruwa da yawa daɗi gare don an ɗebe ma aikin sa ruwa. Amma in sun kai kuma sai wurin ya caɓe, sai zama ɓanna. To abin da aka samu bana kenan, ruwan ya kawo musu cikas, an samu caɓewar hanya da komi bai iya tafiya.
To zan so mai magana sakatariya, don ka taɓa cewa ma'aikata masu gina sakatariya nan suka ɗan bar aikin suka tafiya su za su dawo. Amma kafin mu koma wannan wuri, in za mu iya samu a gurguje, akwai wata kamar wato ma'aikata da aka ƙirƙiro a cikin dole na san wagga ma'aikata ita ke duba ta, kamar wani ɓangare wanda zai dinga yin aiki na direct labor, wato kai tsaye ba tare da an ba da kwangila ba. To ko akwai dalilin da yasa, ko ana ganin kasawa ce ta ma'aikatar ga yasa aka yi wannan, ko akwai wani dalili ne da ake son a yi aiki cikin sauri yasa aka yi wannan ma'aikatar?
Dama ko can akwai ɓangare na ma'aikatar ga wanda aikin shi kenan. Idan aka samu emergency a je a direct labor a yi gyare-gyare. To amma yanzu aka ga cewa abin kamar ya yi yawa, cewa wannan unit an ka ce ba haɓaka shi ya zama agency ko kuma parastatal na wannan ma'aikata, to za a samu kayan aikin da za su yi aiki, maimakon a ce face-face hanyoyin da duk da ke faruwa ce sai an ba da kwangila.
To akwai kayan aikin misali?
To.
Kamar irin mashina, kamar a ce.
Muna da wasu, amma dai akwai na zamani da sun ka shigo yanzu, waɗanda gwamnati ta alkawari za a sai su.
wanda za a nemo
In agency din ta zauna da haɗin za a samu musu wannan na zamani na waɗanda nan da nan za su je su yi aiki, maimakon aikin da mutum 15 za su yi, da mashin na mutum huɗu na yin wannan aiki.
Ko za mu iya samun ko cikin minti guda ka faɗa mana magana sakatariya ko za a
Sakatariya ana nan ana aiki, an ci dawo da aiki, suna nan. Yanzu haka da nake magana da kai, shi a zaman da muka yi nan da perm sec da director ɗin mu canza muna mu dibo progress ɗin da an ka samu, amma sun dawo aiki kuma suna nan suna yi, kuma muna fatan insha Allahu daga nan zuwa wata 18 or there about za su kare.
To masu kallon mu, kamar da kuka sani dai, wani bi sai an koro inda abun hira take da daɗi, amma sai lokaci ya mana halinsa don ba mu adda shi ba, lokaci da Allah ne. Don haka a nan za mu ja labulen wannan shirin, sai kuma wani sati idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu, za mu sake kawo muku wani shirin da yadda Allah. Don haka a madadin duk wanda suka taimaka min wannan aiki ya zo a gare ku, muke cewa sai wani sati.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Maganar ɗan Bagudu babban zance.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
San zuba da gudu mota ce.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ga gwamnan Kebbi babbar gayya.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gwamnan Kebbi babbar gayya.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.
Ga gwamna mai magana ɗaya tilo.
Ɗan Bagudu alkhairi ne.
Gogaggen gwamnan mu makocin lolo.
Ɗan Bagudu mai kishi ne.